Shahi gwamnatin jihar Zamfara ko al'ummar jihar Zamfara ba yana yi ne domin ci gaba ba, kamar yadda wani tsohon kantoma yaka cewa wai 'ya'yan jam'iyyar PDP waɗanda suka yi ja'in ja da su a collection center, suka yi ja'in ja da su a polling unit, ga sunan yanzu wari suka yi. Imagine, ka diba ka gani, wai wari suka yi, idan suka kusanto ka sai ka sa hankacin ka daɗe hancinka. Wa'annan maganganu gaskiya ba irin shi ɗan siyasa ya kamata ya amfani da irin wa'annan maganganu ba, ba kuma maganganu ne wa'anda na dace ba. Mutanen nan da na yi tsaye sun ka kare kai kuma suna nan har yanzu, ba su zuwa gidanka kuma ba su bi komi wurinka. Kuma gobe ya Allah ya kai mu 2027, kamar gobe take, idan suka hito kuma da su ne za ka haɗu, ko dai bayan su ko kuma ka ƙara dagewa domin ka ga ka kauda wa'annan ko ka kare wa'annan masu warin wa'anda na kara ka. Da yanzu 1-0 ake, sun kara ka. Saboda haka wa'annan masu warin da kace suna wari suna nan sun shirya domin su ga su nuna ma cewa suna nan suna warin, kuma za su ci gaba da kare muradunsu da haƙoƙansu da kuma kare gwamnatin da suka tunanin tana musu adalci da wannan warin na jikinsu da kace suna yi. Ya kamata mutum ya san irin maganganun da zai yi jam'iyyance, ya kuma san irin kalaman da zai al'umma da su. Al'umma ta Annabi Muhammadu, mun sani cewa duk inda ɗan adam yake, musamman mutum musulmi, yana da daraja wadda Allah ya mashi. Ba daidai ba ne ana jihon mutum saboda bambancin na siyasa ko na wata aƙida, ana jiwa ne da irin waɗannan maganganu. Sannan kira na na biyu ga 'ya'yan jam'iyyar PDP shine su kwantar da hankalinsu. Wannan taro da shi da na ɗaura aure duka ɗaya ne, babu wani abu da zai canza, kuma babu wata barazana da za ta zo ga jam'iyyar PDP ko ga mai girma da Dauda Lawan. Za a ci gaba da shinhiɗa alheri ga jihar Zamfara da al'ummar jihar Zamfara. Insha Allahu roman demokuraɗiyyar jam'iyyar PDP zai gangara lungu da sako na jihar Zamfara, zai isan ma har wa'innan mutanen na polling unit wa'inda su aka wahala da su, kowa insha Allahu zai ci gajiyar wannan gwamnati.